Waye gagar misali, mai kowa mai komai, mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ma dai ya ƙunshi.
Muna ƙawance da ita, taga kuma ina soyayya da saurayinta.
A'a, ba a mayar da ita ba, amma hukumar Hizba sun ce za su kirawo.
Sun yadda su zauna ba su da ko sisi, amma wayar su inda data mun fahimta shi gaskiya.
Ke ni gabaki ɗaya ma amma faɗa maki ba ma ƙawa ba, ina son yaya naga ƙanwata man na forget about yayar.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai yankan ƙauna da kimiyyar duniyar bil'adama, da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shi zai yaye mana kallabin shirin.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi barazanar tashi da yajin aiki a gobe Alhamis matuƙar jami'an tsaro ba su saki shugabanta nan da 12 daren wannan rana ba. Rahotanni daga jihar Imo na nuni da cewa jami'an tsaron sun kama shugaban ƙungiyar ta ƙwadago NLC Joe Ajaero a Owerri, babban birnin jihar, lokacin da wasu masu zanga-zangar lumana suka taru a babban ofishin ƙungiyar da nufin gudanar da zanga-zangar lumana kan matsalolin albashin ma'aikata a jihar. To ita kuwa hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta kama wani Adamu Hassan Wailari da take zargi da yi mata sojan gona. An kama Adamu Wailari ne a shataletalen titin zuwa Zaria lokacin da yake karɓar kuɗaɗe daga hannun direbobi, kamar yadda wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa ya fitar. To shi kuwa shugaban hukumar bada shawarwari da jagoranci ta jihar Kano, wato Guidance and Council, Alhaji Abdu Faruk Suleiman, ya ce hukumar za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta faɗaɗa damammakin samun aiki ga ɗumbin matasan da suke wannan jiha, kamar yadda ƙudurin gwamnatin jihar Kano mai ci ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya tanada. Daga sashin labarai, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Sannu mai labarai. Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yadda halin matsin tattalin arziki ya sanya samari ba sa fitowa domin aure. Daga bakin jakada Hassan Mahmuda Ya'u.
To za mu fara karanto saƙonnin ne da saƙon Fatima Kamis yayin da take cewa, Baba Suda kenan, maza dai a daure a yi aure, Allah zai rufe asiri, domin kun ga sanyi ne zai zo ba aure, saboda akwai matsala. Ita kuwa Mariya Garba Aliyu cewa ta yi, Baba Suda, auren da da na yanzu ba ɗaya ba ne, saurayi ko bulo ba shi da shi, amma shi kansa bai san adadin 'yan matansa ba. Yayin da kuma saƙon Salisu a WhatsApp ke cewa, gaskiya mu dai za mu daɗe a ƙasa. Wannan kuma saƙon cewa yake, ‘yan mata ku yi haƙuri komai zai yi landin, in ji saƙon Saifullahi Musa Ɗanbare, yayin da kuma saƙon Abban Sayyadi Murtala ke cewa, Baba Suda, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, Allah ya ƙara rufa mana asiri amin. Maganar gaskiya Baba Suda, sai dai a yi haƙuri, sai rayuwa ta yi sauƙi. Saƙo daga Abdulwahab Bauchi, yayin da kuma wannan saƙon ke cewa, Baba Suda, gaskiya abin da ‘yan matan nan suke faɗa gaskiya ne, rayuwa ta yi tsada, albarkar aure ake nema. Saƙo daga Zainab Mahab, unguwar Maidile. Da fatan za a rage gasa wajen yin biki, daidai ruwa daidai tsaki, tunda dai albarka ake nema. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida.
An gaida Hassanu. Jigo rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda wayar salula ke cin kuɗin mutane, domin kuwa da yawa daga cikinsu sun gwammace su hana cikinsu abin da yake so ya ci ko ya sha, domin su sanya kati ko kuma data, tunda dai a yanzu an fi ta'ammali da ita, ko da yake a yanzu har kirari ake mata da cewar ita ce rayuwa. A wasu lokutan ma idan mutum ya rasa kati ko kuma data yakan shiga damuwa mai tsanani, domin wasu har zazzaɓi suke yi. Idan kuwa aka ce wayar ce ta lalace ko kuma aka rasa ta, za a yi ta yi ba shi, domin kuwa abubuwa da dama za su wuce shi. Kasancewar akan ga ko a ji abubuwa da yawa a kafar sada zumunta. Wasu kallon nishaɗi suke yi da datar, wasu kuwa kasuwanci suke yi. Wasu kuma ganin mai duniya take ciki, abin nan da Malam Bahaushe ke cewa dai kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwacin mai akuya ya sai kura. Akan batun jakadiya Aisha Ibrahim Usman ta jiyo daga mutane Wai shin nawa suke kashewa wayarsu?
Ina amfani da data. Ina siyan data 500 a kullum, ina kashe irin ta 350 haka. Gaskiya ni da ina yin abin da zai amfani, ina kallon duniya, amma ba dawowa kuɗin nake ba, kawai abin da nake burge ni in na kunna ta ina yin abin da nake so.
In baki da data ya kike ji?
Ah, zan ji babu daɗi sosai ma kuwa. Rashin daɗin kuwa shine ka saba yanzu dole sai da intanet ɗin nan komai yake tafiya a ƙasar nan ma dai duk haka zan ce. Don haka ko in babu data ai za a ji babu daɗi kam.
To kana amfani da data ne?
Sosai ma kuwa.
Data nawa kake iya kashe a rana?
Ina cin 1 giga kowace rana. Ina siyan ta 300.
Yanzu a kullum kana iya samun 300?
Kai, ai ni kawai duniya nake kallon oga.
In na fahimce ka baka amfani da ita ta hanyar da ta dace kenan?
Kwarai da gaske. Kawai dai ina amfani da ita ne don kawai biyan buƙata ta na kalli duniya kawai ne nishaɗi kawai.
Da ciki ne yake samun wannan gatan da an murmure. Na dai yi shiru. A hannu guda kuwa a wani ɓangaren wasu daga cikin mutane sun shaida wa Suda yadda suke amfani da wayar wajen yin kasuwanci. Kaga kenan mai sauraro ba su ɓata wa kansu lokaci ba, sun kuma amfani da datar su wajen neman abin da za su rufa wa kansu asiri.
Eh, ina sana'a, ina business sosai. Har yan abubuwan da nake siya dole sai ka ɗora. Yanzu harkar ta koma ta intanet, sai ka ɗora a status mutane su gangani.
Kin ga da yake kamar ni ɗaliba ce, nakan yi amfani da data ta gurin yin aikin makaranta haka in an bayar, research akan abubuwa da yawa haka dai.
Ina amfani da ta ɓangarori da yawa wajen karatu, ɗauko application, abubuwa da yawa kamar haka.
Kana iya cin data kamar ta nawa a kullum?
Gaskiya bana haura 1 gig a kullum.
Ni dai ina sa data ta, ina tallata hajata ta kafar sada zumunta. Gaskiya bata tafiya a is. Ina alawan madara, gullisuwa, iloka, albishir. To wani lokacin ma in ka sa kana tallatawar baka samun oda kuma, amma baka fasawa, kana kuma ci gaba. To a haka kin ga wataran ka samu, wataran baka samu ba, amma baka fasawa kana yi. Kuma gaskiya ina ganin amfanin ta sosai.
Masu sayar da data na kan gaba cikin 'yan kasuwar da ake yi da su. Guda daga cikinsu ya bayyana wa jakada Adamu Abubakar inda lahi yadda kasuwar tasu take tafiya.
Dan mutum yakan zo ya sai data gaba ɗaya abin da ke cikinsa 500 kuma yana jin yunwa, amma wallahi sai ce shi da wayar su zauna babu data gwara shi zauna da yunwar.
Yanzu kamar a rana haka, kamar adadin mutum nawa ne sukan iya zuwa sai data a wurin?
Wallahi ba zan iya irga adadin mutanen ba. Sun su zauna ba su da ko sisi amma wayar su inda data.
Kuma da kuke sayarwa kun fahimci hakan daga gare su kenan? To ya kuke ji a rayin kan lokacin?
A mu alhamdulillah, tunda dai mu kasuwanci muke yi muna samun riba, ai mu sai mu ce alhamdulillah.
To fa, hakan ma dai yayi daidai. To kowane hali al'umma suke shiga idan ba su da kati ko data?
Ka saba yanzu dole sai da intanet ɗin nan komai yake tafiya a ƙasar nan ma dai duk haka zan ce. Don haka ko in babu data ai za a ji babu daɗi kam.
To ya kake ji a ranka yayin da aka ce yau ga wayarka babu data kuma aljihunka ba ko sisi?
Hankali ya tashi oga. Ai ba a cikin nishaɗi nake ba. Yanda za a yi sai na nemo ta cikin yardar Ubangiji.
Masana a ɓangaren sada zumunta ta zamani irin su kamar Aliyu Jibril kan Karofi ya bayyana wa jakada Ahmad Rabi'u Ja'in cewa yanzu hankalin mutane ya kau daga kan kiran waya ya koma amfani da data. Ko me hakan yake nufi? Gashi da bakinsa.
Duba da yanayin yadda zamani ke canjawa ko da yaushe, za mu samu cewar a ɓangare ɗaya muna da wayoyinmu wanda da ba su da damar da za mu iya amfani da su wurin shiga wato yanar gizo. A ɗaya ɓangaren kuma akwai yanar gizo. To abin da zai haɗa mu da ita intanet da waɗannan wayoyinmu ko computers ɗinmu ko tablets ɗinmu ko mu ce musu gadgets gaba ɗaya, wato shine data. Data ɗin nan muka duba za mu samu cewar yanzu hankalin mutane yana ƙoƙarin ma barin mafi yawan yanda wato ake amfani da airtime wajen ai kira. A'a, sai dai amfani da su waɗannan network ɗin ko service provider mu sai abin da muke cewa da data, ko mu juya wannan airtime ɗin namu kuɗin kan wayoyin mu ya koma data, ko kuma abin da ya shafi matsala ta wayar da kai. Dan ka shiga yanzu su TikTok, YouTube, za ka samu sun cika fal da manya-manyan masana ƙwararru daga ɓangarori daban-daban domin dai wayar da kan mutane, wato ko ta matsalar addini ko ta matsalar abin da ya shafi rayuwar yau da gobe.
Kaji inda aka ci gaba. Dr. Isa Abdullahi malami ne a sashen nazarin kimiyyar tattalin arziki da ke Jami'ar Gombe. Ya yi fashin baki yayin zantawarsa da jakada Adamu Abubakar Indallahi.
A ganina, abin da ya shafi tattalin arziki, na farko ga su kamfanonin da ya shafi su suke da harkar sadarwa a Najeriya, riba su suke ci, kuma suna cin riba, maƙudan riba. Haka nan hukumomi wanda suke karɓan haraji, su ma yawan kuɗin da aka samu riba a kamfanoni, yawan harajin da za su samu. Saboda haka a wajen hukuma ma wannan riba ne. To ga su matasa kuma masu amfani da wannan yanar gizo da koya za su yi sai sun hau, su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda su Suna hawa yanar gizo ne saboda su tallata masu gidansu a siyasance, wanda ake kiransu sojojin baka, wato a social media da wasu harkoki na rayuwar duniya. To kaga waɗannan ko da a ce ba su ci abinci ba na wani lokaci, to in an biya su wani lokaci kuɗaɗen da zai iya maye musu gurbin abin da suka kashe, kaga su ma sana'a suke yi, ko mu ce wani abin suke yi su ma da suke samun riba da shi. Da yawa wasu zaka ga daga social media din ne suke zama waɗansu SA na gwamna, SA na shugaban ƙasa, SA na kaza. Wasu kuma a cikin nan zaka ga an ba su kuɗaɗe sun sai motoci, sun samu jari. Wasu a cikin nan suke zuwa hajji da sauransu, wasu samu kuɗaɗen da har ya ba su abin da za su yi rayuwarsu gaba ɗaya.
Tabɗijan. Wannan shi ake kira da magani a gonar yaro sai dai rashin sani. Da fatan za a mai da hankali wajen ganin an yi amfani da kuɗaɗen da ake sanyawa a wayoyin hannun da ake riƙewa. Da yake bayan zirarewar kuɗin ta hanyar da bata dace ba a wayoyin, na san mai sauraro na sane da cewa akan yi asarar lokaci wajen daɗewa ana ƙurawa wayar ido. Akan hakan muka tuntuɓi Malam Ali Ɗan Abba, guda daga cikin malaman addinin Musulunci a nan jihar Kano, wanda ya ƙarin haske akan mahimmancin lokaci.
Ana son mutum ya yi amfani da lokacin da Allah ya bashi domin ganin yayi wa Allah da'a, yayi wa Allah biyayya, daga nan sai ya ci riba. To haka wanda ya yi wasa kuma ya zama na cewar ya yi sabon Ubangiji, ya tozartar da lokacinsa, to saboda haka wannan ya yi hasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana ni'matani maghbun fihi ma kathirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu da dama mutane suna yin sakaci da su, wato as-sihhatu wal farag, lafiya da kuma wato lokaci. To lallai bai kamata cewar ɗan adam ya tozartar da lokacinsa wajen shagala da harkar waya, tare da cewa a cikin wayan nan akwai abubuwa na alkhairi, akwai bangarori da gurub gurub waɗanda yake suna da alaƙa ne da karantarwa da kuma amfani.
Sannu da ƙoƙari malam, da fatan za a riƙa amfani da lokaci ta hanyar da ta dace. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan wannan batu an tafka muhawara a kansa a shafinmu na Facebook Dala FM Kano.
To Aisha, za mu fara da saƙon Gaddafi Adamu Ɗorayi da ke cewa aƙalla data 900 kullum, kati 400 kullum, 3,900 duk wata. Nura Ja'far ko ya ce, ni da ma ban saba yankewa kare ciyawa ba. Baballiya Yusuf Shirawa ya gantsaro a guje ya ce 11,000 iya data kawai a wata. Yayin da mai Kano mai Manchester ko ya ce salam, ba zan iya lissafawa ba domin ta ci dubu sai ceto. Shi kuma ɗan haru haru ƙofar wamba yake cewa eh to a wata ina cin katin waya da kuɗi kamar 300 kacal. Sai kuma Muhammad Sa'id Ahmad da ya tsallan baɗake ce a gaskiya ina cin wajen 20,000. Baba Suda kenan. Gaskiya wayata na rage saka kati saboda halin rayuwa, a lafazin Ahmad Musa Gano. Shi kuwa Musa Haruna Matage ya ce a wata bana wuce 7,000. Tab! Gaskiya ina kashe kuɗi da yawa wajen sayan data, kullum zan karar da wacce akalla ta kai ₦500 zuwa sama. A lafazin Bello M NBC Gaya. Shi kuwa Abdullah Isa Garko ya ce ai ni kam a kullum nakan laƙume 2 gigabytes. A marmarce katin waya kuma ₦300 kullum. A hakan ma maleji ne, ya kuma sa kafa ya shure abinsa. Sai saƙon Shafi'u Haruna da ke cewa gaskiya ni dai ba zan iya lissafawa ba. To Aisha, da haka ne muka kawo ƙarshen waɗannan saƙonni, da fatan ke ma kina tattala taki datar da kuɗin wayar, musamman ma ki riƙa kashe data a duk sanda ba ki aiki da ita, domin ko ba komai kya samu ki sai jambaki da gazal. Muzammil Ibrahim ya kasai Baba Suda.
Da haka kuma za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan mai sauraro baka manta ba, a farkon makon da muke ciki ne wani angon auren gata ya shigo hannunsa a ka akan yadda sarkinsa ya hana matarsa ta tare bayan gwamnatin jihar Kano ta ba su kaya rankatakaf. Wanda kuma ya shaida mana cewar hukumar Hisba na baya-baya akan lamarin, sai dai a wannan rana sun kira shi tare da zama da shi da kuma tabbatar da cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewar an kawo masa matar.
An zo an nemi yadda za a yi a sulhu, su sun shiga cikin wannan lamari za a gyara.
Yanzu an mayar ma da matar?
A'a, ba a mayar da ita ba, amma sun ce za su kirawo a zo a yi mana sulhu. Ba su gaya mana ranar ba, amma a yadda ita hukuma ta shiga ciki, to muna godiya da kwamandan Hizba da gwamna da duk waɗanda masu ruwa da tsaki a hukumar Hizba waɗanda suka fuskanci tsari na gaskiya har suka kirawo ni suka umarci a zo a yi sulhu a zauna lafiya. Fata na in dai wannan sulhu alkhairi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi.
To ai dama shi sulhun alkhairi ne, amma dai za mu ci gaba da bi har sai mun ga an kai amarya ɗakinta. Yanzu kuma za mu je ga batun da ake samun sa a wannan lokaci.
Na yadda samari ke zagayewa suna son ƙawayen 'yan matansu daga cewa bari mu gaisa da ƙawarki. Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta yi duba kan batun.
A wasu lokutan daga gaisawa da ƙawayen, 'yan matan suke zagayewa wajensu, kaga kenan abun nan da ake cewa ana barin halak don kunya bai yi aiki ba. Kan hakan ne ta sa muka ji ta bakin wasu daga cikin samarin sun bayyana yadda abin yake.
Ai duk wanda ke ga yana soyayya da budurwa ya koma akan ƙawarta, kila akwai ababen da yake ganin cewar ƙawarta ta fi ta inganci, dalilin da zai sa ya koma. Ke ni gabaki ɗaya ma amma faɗa miki ba ma ƙawa ba, ina son yaya kawai daga tarbiyyar ƙanwar ta fi man na forget about yayar.
Ba ka ganin za ka haɗa su faɗa?
To si rigiman mana, me yasa ta gyara halinta mana, ba tarbiyya bace ba.
Za ka iya yin soyayya da budurwa kuma da zarar ka ga ƙawarta ka koma kanta?
Eh, zan iya gaskiya, sabida yanayin tarbiyya ko kuma wani hali, ka san kowane namiji akwai abin da ke burge shi gurin budurwa.
Su ma a nasu ɓangaren 'yan matan ana ganin su ke ba da ƙofa har saurayinsu ya samu lambar ƙawarsu har ta kai ga sun fara soyayya da su. Ƙarshe kuma sai a zo ana faɗa a tsakani.
Wasu matan za ki ga suna bayarwa, amma ni dai gaskiya ban taɓa baya. In kin ga na baya, to 'yar uwata ce dai za su gaisa gaskiya dai.
To ba kya tunanin ko gudun wataran a ce sun ƙwace miki shi ya kuma gurin su?
To idan sun ma dai ƙwace, to ai kin san rabon kwaɗo baya hawa sama.
Gaskiya ba zan iya ba saboda yaudara ne da cin amana. Ai kuma da kunya. Da abin da ka san baka son a yi maka, kai ma kar kai wa wani. Muna ƙawance da ita ta ga kuma ina soyayya da saurayi ta, ai babu daɗi.
Kan wannan batun ne muka tuntuɓi masanin kimiyyar halayyar ɗan adam ɗin nan Aminu Sabo Dambazau, malami a Jami'ar Bayero, inda ya bayyana dalilan da suke haifar da hakan.
Abin da yake sa wannan lamari na ƙwace na samari ko ƙwace na 'yan mata shine ƙarancin kunya. Wato wannan sabuwar al'ummar da ake cewa modern society, wadda ta zo da halayya daban-daban. Ɗaya daga ciki shine gushewar kunya. Duk lokacin da mutane ya zama da cewa suna da ƙarancin kunya, to yawancin sai su aikata duk abin da suka ga dama. Wato ƙwace ba ma na samari ba ko ƙwace na 'yan mata ba, a'a, hatta ƙwace da ake magana, ƙwacen waya, ƙwacen mota, ƙwacen babur da makamantansu. Dukkan wani abu da zaka ga nau'in ƙwacensa to yana da alaƙa da ƙarancin kunya.
Da fatan za a kula, Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Allah ya sa Husna. A wannan lokaci da yawa daga cikin mata, musamman 'yan mata, na kokawa kan zaɓen fasinja da masu baburin a daidaita sahu suke yi, wanda a wasu lokutan suka fi ɗaukan maza, su kuma matan suna kan hanya duk wanda zai shige yana kallon su. Jakadiya Umaima Sani Usman ta yi duba kan batun tare da haɗa rahoto.
A cewar matan, suna ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da sun samu abin hawa ba a gefen titi, sai su tsaida abin hawa sama da 10 ba a ɗauke su ba.
Gaskiya bana jin daɗin yadda zan tsaya a kan titi in tsaida masu adaidaita su ki tsayawa, su kuma mazan in sun zo wucewa sai ga kamar kallon ka suke yi. Ina jira adaidaita sun kai wajen takwas ko bakwai, amma duk da haka ba sa tsayawa, sai daga baya tukuna na samu wani shine ɗauko mu. A gaskiya bana jin daɗin tsaya a kan titin da nake yi.
A ɓangaren masu tuƙa adaidaita sahu, sun bayyana wa shirin Suda cewa sun fi ɗaukar maza ne domin ba sa ɓata musu lokaci gurin ciniki.
Wasu in ka tsaya ku ta ciniki ba ƙaƙƙautawa, musamman mata. Namiji in zai hau zai hau, in ba zai hau ba kawai zai baka guri kai tafiyar ka.
A iya cewa ra'ayin ya sha bamban tsakanin masu tuƙa baburan adaidaita sahu, domin wasu sun ce ba su da zaɓin ɗaukar fasinja maza ko mata.
A gaskiya in na fito sana'a a daidaita sahu ba na zaɓar fasinja. Zaɓar fasinja ya ko mace ko namiji, kawai ni dai mutum ya ce min waje kaza za shi, ina ce mai nawa yake biya ko kuma nawa zai biya. Muka yi ciniki da shi muka daidaita, ina zuwa, ba ruwa na da mace ko namiji, kawai in dai za ka biya ni.
Ya danganta da yanayin yadda ka ga shin wannan fasinjan zai iya biyan haka ko ba zai iya biya ba. Ko in ka ga za ka ɓata lokaci, za ka iya ce mai a ba can za ka je ba gaskiya.
Kasancewar matan sun ce ana kallon su idan suna tsaye, ya sa muka zanta da matan inda suke cewa ba sa jin daɗin yadda ake kallon su. Wani lokacin bayan aka yi dariya sai su ga kamar da su ake yi, sukan tsargu.
Nake muke tsayawa a kan titi muke nema a daidaita. Wani lokacin gaskiya tsarguwa nake yi. Wasu mazajen ma sai ka juye ka gani irin suna kallon ka, suna zaune sun je ka sun kai su uku haka, wai kawai suka ga sun haɗa ido sun tuntsire maka da dariya suna magana ƙasa ƙasa. A gaskiya bana jin daɗin wannan abun ɗin gaskiya wallahi.
A cewar wasu mazan sun ce tabbas suna kallon su idan suna tsaye a titin. Wasu kuma sun ce ko kaɗan ba kallon su suke yi ba, harkokin gaban su kawai suke yi.
To gaskiya ya dole mu kalle su saboda wala wani lokacin ma amma ga mace ta daɗe irin ta tambayar mashin, irin idan waje yana da nisa ko kuma ba a son shiga wajen, to mukan iya zuwa mu ɗare mata mashin, mu ma mu gaya mata za ta raba hanya ta su samu mashin a sauƙi.
Akwai wanda kawai zai tsaya sai ya kare wa macen kallo, akwai wanda kuma shi abin da yake gabansa kawai shi zai yi, saboda kowa ra'ayinsa daban-daban ne. Amma hakikanin gaskiya, saboda yanayin da yanda muke ciki yanzu, mafiya yawancin wanda suke kallon matan da sun fi yawa.
Da fatan masu adaidaita sahun za su dinga duba raunin da mata suke da shi. Umaima Sani Usman, Baba Suda.
An gaida Umaima. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na yankan ƙauna tare da Buhari Isa.
Fannin yankan ƙauna a wannan makon ya zanta da wata matashiya da ta bayyana mana ruɗanin da ta shiga lokacin da ta samu labarin saurayinta zai auri wata ba ita ba bayan ta gama haɗa lefen aurensu. Ko ya aka haihu a ragaya, ga matashiyar da bakinta.
Sunana Sa'adatu Tijjani, amma an fi sani na da Kairat, daga unguwar Kabara. Na je unguwa, na fito daga layin sista na. Na je wucewa kawai sai irin ya taho haka ya fiɗe ni da ƙura. Har na yi gaba sai na ga ya ɗan yi fakin, sai na koma na yi nokin haka, sai na fara ɗan yi mishi masifa, ina gaggaya mishi maganganu. Ni da sista na ne dama. Sai ce mata gaskiya wannan ta burge ni, don Allah ki bani ita. Kawai ta nan muka fara soyayya da shi. Mun yi soyayya da shi sosai. Shekarun mu 4 tare da shi. Iyayen shi sun zo gidanmu. Ya bani kulawa sosai. Yana zuwa school ɗinmu, idan zan je unguwa yana kai ni, zai dawo da ni. Duk inda zan je ina faɗa mishi. Bayan iyayen shi sun zo an gama magana, sai yake samu na. Yake ce min yana son mu fara siyayyan kayan lefe da sauran abubuwa. Na ce mishi to shikenan. Ya ɗauke ni muka je zan ga filayen shi a 'Yan Kaba da Tudun Yola da Gaida. Ce in zaɓi ina zai gina. Sai na ce mishi na fi son Tudun Yola. Muka je cikin Shoprite muka siyo wani irin zane ne na gida haka, muka siyo na zaɓa. Aka fara gini, aka fara siyan lefe, komai ni nake siyowa. Shekaran jiya na samu labari zai yi aure, jiya aka kai lefen shi. Ya tabbatar min da gaske ne. Da na kira shi nake tambayan shi, sai yake ce min bari ya zo gidanmu muyi magana. Da na je shi, idan ya zo shi ne yake faɗa min wai aure za a yi mishi. Wai in yi haƙuri in fuskance shi, in tsaya in fahimci me zai ce mani. Gaskiya ba daɗi, abin yana taɓa zuciya. Ina jin ƙunci kuma kowane lokaci ina tuna shi. Mutum ya san ba aure zai ba, ya daina zuwa yana ɓata wa 'yan mutane lokaci.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu ɗauke da wani fannin na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Da fatan dai Buhari kai taka ƙaunar bata yanke ba. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga Nafisa Ahmad ɗauke da fannin na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda masanin ƙasa da yanayi Nazifi Umar Alaramma, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, yake bayani kan watannin da Allah ya zuba a sararin samaniya. A wannan mako kuma, za mu ji duniyoyin da suke sararin samaniyar.
Abu na gaba wanda yake cikin wannan sararin bayan satellite ne, akwai abubuwan da ake kira da suna wato ainihin planets, wato kamar ka ce duniyoyi. Irin wannan duniyar tamu da muke ciki ta Earth, akwai ire-iren ta biliyan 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 a cikin wannan sararin. Kowanne daga cikinsu akwai wata rana ko tauraruwa. Rana kamar wannan ranar tamu ai tauraruwa ce, star ce, da zaka tafi kai nisa cikin sararin samaniya sai ka hango ta, ita ma ta zama yan mitsitsiya ɗan ɗigo kamar yadda kake hango taurari. Duk abin da a cikin sarari yake ƙona kansa ya ba da haske shi ake cewa star, tauraro ko kuma rana. To wannan tamun da muke gani, to ita ma haka take kyalli kamar yadda kowanne daga taurari yake kyalli. Dan mun fi kusa da ita ne muke ganin ta da girma. Ragowar taurari ma da za mu je kusa da su za su ƙara girma su kuma yawa haka. Duniyoyi dukkaninsu suna bin ranaku ne, kamar a duniyar nan tamu tana tare da wannan ranar tamu da muke gani. To ragowar taurari da muke hangowa a nesa su ma kamar ranar nan tamu ne, su ma da duniyoyi da suke zagaya su. Haka duniyoyi su ne kaso na huɗu na abubuwan da ake samu a cikin wannan sararin, wanda duniyoyin nan girma girma ne, wasu manya manya ne kamar wannan tamu tana da girma, akwai ƙanana waɗanda ba su kai ta girma ba irin su wato ainihin duniyar Mercury ko Mars.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To da rahoton na Nafisa ta muka kawo ƙarshen shirin na Baba Suda na wannan rana a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu.
Abubakar Sabo ne ya sanya min idanu. Muzambil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ne ya sada da kuka tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka raya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.